Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 12. Ya ɗan zaro ido yana murmushin yaƙe. Ya ce, Hajiya, aiki ai kowane iri ne muna yi, balle kuma mai tsada irin wannan. In dai ba rai za a ɗauka ba, babu damuwa. Kada ka damu, babu ran wanda za a salwanta. Lafiya za a yi a gama lafiya. Suka sake ja masa kunne, sannan ya miƙe masa sallama. Yana dab da fita ƙofar ofis ɗin 20,000 ɗin da Nahila ta tura masa kafin su fara magana ta shiga wayar. Yana duba ya koma da baya ya zube a gabanta yana ta godiya da jero addu'o'i. Ya miƙe ya sake masa sallama yana faɗin, insha Allah Hajiya, aiki kamar an yi an gama. Ba za a samu wata matsala ba. Ya fice ya basa suna tattauna sabuwar shawarar da suka ɗauka wadda za su haɗa da Hamzat. Dan da dai Malam Kalla ba zai iya kai masa Samayya inda suke so ba. Ɗan hayan da Abba ya sa a ba notice ɗin tashi ya ba Usman gida ba su samu matsala da shi ba. Dan sai ya sanar da su cewa ya gama gidansa a Kano, kuma nan za su koma shi da iyalinsa. Jira kawai yake kuɗin hayarsa ya ƙare sai su tashi. Nan take ba da umarnin a maida masa kuɗin hayarsa na shekara gaba ɗaya. Da haka sati yana zagayowa ya tattare kayansa ya tashi daga gidan ba tare da wata damuwa ba. Nan da nan aka fara aiki, sai dai Abba ya hana Usman zuwa, saboda baya so ko da wasa Ummi ta zargi wani abu. Sai aka bar aikin gyaran gidan a hannun Kasim manaja, wanda dama shi ne yake kula da gidajen gaba ɗaya. Irin gidajen nan ne guda shida a haɗe, masu hawa biyu. Gidan da Usman ɗin ya samu shine lamba 1, wanda a ƙasa yake daga ɓangaren dama. Yana da falo, dining area, kitchen da kuma ɗakunan kwana guda uku, sai kuma baranda guda biyu, ɗaya ta gaba ɗaya ta baya. Sai da Usman ya video call da manaja ya ga cikin gidan, ya tsara yadda yake so a mai masa da shi kafin aka fara aikin. Watanni kaɗan ne suka rage masa ya ritaya, don haka duk wani shiri ya gama shi, har ma ya fara kwaso kayansa daga ofis yana kawowa gida. Wajen ƙarfe 10 na dare, yana zaune akan kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin nasa, yana ta fama da duba takardu, yana yaga na zubarwa yana watso su ƙasa. Waɗanda yake so kuma yana jera su a cikin ƴar jakar da ya fito da ita. Ta tura ƙofar ɗakin ta shigo da sallama. Bayan ya amsa sallamar ta ya ɗaga kai ya dube ta, ya ce, ai na zata kin yi bacci kin manta da ni. Ta yi dariya yayin da ta ƙarasa ta zauna a gabansa, sannan ta ce, ni na isa. Wacce ‘yar rigima ce take ta fama rigima saboda yau bata yi niyyar kwana a gidan nan ba. Gashi Nahila ta ce tana gida ma ba za ta dawo ba sai gobe. Afaf ko? Ai tunda ta ga gari ya fara duhu ta fara wannan fushin nata. Ita Nahilan ina ta tafi? Wallahi ban sani ba, ta dai kawo su da safe ta ce ta tafi unguwa. Ina jin shine ta wuce gidan nasu, sai goben maji. Suka yi shiru yayin da ya ci gaba da gyara takardunsa. Ta kalli wasu kwalayen indomi guda biyu wanda ya ajiye su ɗaya kan ɗaya daga bakin ƙofa. Waɗanda su ma a yau ya shigo da su, ta ce, waɗancan ma kayan ofis ɗin ne? Ko na janyo su na taya ka zazzagewa a samar musu wajen ajiya? No, ki bar su a nan kawai. Next weekend zan wuce da su Kano ne da wasu kayan. Gara na fara ragewa. Ta ɗan ɓata rai tana kallonsa, ta ce, ban gane ragewa ba. Me za ka rage kuma? Ya ɗago ya kalle ta cikin ƙosawa, ya ce, mun fa gama magana nan da ke. Na gaya miki Kano za mu koma idan na yi ritaya. Don ko sati 2 ba zan ƙara a garin nan ba idan na miƙa takardar ritaya ta. Ta gyara zama. Haba Abba, na zata mun gama maganan nan. Kuma ya za a yi ka dinga mai da zance baya? Na ce maka mu zaman mu a nan. Yanzu dan Allah me za mu je mu yi a Kano? Ga yaran mu duk a nan, kuma ni ga business ɗina. Ina zan wani koma Kano? Ya ci gaba da aikinsa yana ba ta amsa. To ai shi yasa na ce miki ki fara moving ɗin business ɗinki zuwa Kano. Yara kuma ai an gama renon su. Kowa tashi ta fushe shi. Dama aiki na zo yi Abuja, kuma na gama aiki. Kin ga kuwa Hausawa sun ce bayan ci zama tsegumi ko? Ta ce, don Allah ka bar maganan nan, don gaskiya ni babu inda za mu koma. Haba, ai ci baya ne ma wannan. Ya ajiye takardun hannunsa ya mai da hankalinsa kanta, ya ce, Safiya, ba ni da kowa a Abuja. Dangina da abokan arziki kaf suna Kano. Duk wanda kika gani da shi a nan abokin aiki ne. Aikin kuma on the 17 Disamba zan gama shi. Da haka insha Allahu a Kano zan yi sabuwar shekara. Gara na koma cikin dangi na biya bashin zumuncin da ake bi na saboda aiki da ya ɗauke min lokaci. Sai dai idan ba za ki koma ba ke za ki iya zaman ki a nan.
Amma sai dai ki koma ɗaya daga cikin ƙananan gidaje na, don wannan gidan a kasuwa zan sa shi, tunda zai wahala in samu wanda zai kama hayarsa don ya yi matuƙar girma. Haba Abba, don Allah ka bar wannan magana mana. Idan ka bar aikin ai kaga za mu iya zuwa Kano mu yi duk kwanakin da muke so mu dawo. Ba sai an koma gaba ɗaya ba, har da wani siyar da gida. Idan muka koma Kano ma za mu iya zuwa Abuja mu yi koda kwana nawa muke so, sai mu koma gida Kano. Hakan ya fi tsari. Kada fa ki damu. Idan ba za ki koma ba ni zan koma. Duk sanda kika shirya kin san inda za ki same ni, tunda kin san gidan Kano ɗin ai. Kasa magana ta yi saboda tsabar takaici. Tana ta faman hararsa. Sai dai shi bai ma san tana yi ba, dan ba fuskar ta yake kallo ba. Haka ta gaji da hararar ta tashi ta fice daga ɗakin ba tare da ta ce masa komai ba. Ko bi ta kanta bai ci gaba da aikinsa. Domin in dai irin wannan ɗabi'a ce a wajen Ummi to ya saba da ita. Yanzu ma sai da ya ce ya ci sa'a da bata maka masa ƙofa da ƙarfi ba ta rufe a hankali. Tunda Abba ya tabbatar mata da cewar sayar da gidan da suke ciki zai yi idan ya koma Kano, ta rasa natsuwarta. Gaba ɗaya sai hankalinta ya tashi daga kan matsalar su Usman da Nihila ya koma kan tata matsalar. Tabbas gidan da suke ciki ya wuce babban gida, sai dai a kira shi da dan ƙareren gida. Ya ginu kuma ya ƙawata fiye da yadda ake tunani. Ɗakuna kaɗai guda 10 ne a gidan, ga falo guda 4, sannan gashi tana son unguwar da gidan yake, wato unguwar Maitama. To ya ma za a ce wai ta bar Abuja ta koma Kano? Ai sai a raina ta. Ko a Abuja ma idan ta koma gidajen nan na Abu masu ɗakuna 3 zuwa 4, ai matsayinta ya sauko. Gaskiya dole ta san matakin da za ta ɗauka. Idan ta kama dole sai ya koma Kano, to sai dai ya bar wannan gidan da suke ciki, ita ta yi zamanta a ciki, don ba za ta bar Abuja ba. Shi ɗin ma kuma za ta duba ta ga yadda za ta yi ta tabbatar ya fasa wani komawa Kano. Haka ta kwana tana juyi tana sake-saken neman mafita. Dan safe suka tafi excursion zuwa Millennium Park, ita da yaranta da take koyarwa. A can suka wuni, yaran suna ta wasa ana ta nishaɗi. Sai wajen ƙarfe 5:30 na yamma sannan ta shiga gida. Tana shiga ta kira Usman kamar yadda ta yi masa alƙawarin idan ta shiga gida za ta sanar da shi. Bayan sun gaisa ya ce, ya na je ki a gajiye ne? Yaran ki sun gajiye da ke ko? Ta ce, ba za ka gane ba. Ga gajiya, ga yunwa, ciki na har fito yake, saboda ban samu nutsuwar cin abinci ba, saboda yadda yaran nan suke ta guje-guje. Amma yanzu wanka kawai zan yi, sai in dafa indomi in ci in kwanta in huta. Ayya, sana'antin yara. Ki yi wankan kawai, kafin ki fito Kalla zai kawo miki abinci. Sai ki ci kawai Maryam ta ture ki a wajen ki fara bacci. Suka yi dariya gaba ɗaya, suka ɗan taɓa hira sannan suka ajiye wayar. A cikin ranta ta ji daɗin aikin nan na Usman, shi yasa take ƙara son shi. Duk lokacin da take buƙatar wani abu kafin ta furta ya yi mata. Fatanta ɗaya, Allah ya sa ya ɗore da hakan, ko sun yi aure. Dan da Nahila ta bashi aikin na yake jira Usman ya ce a kai wa Sumayya wani abu, amma shiru. Sai da aka ɗauki sati 2 ana cikin na uku, sannan aka aike shi je restaurant ɗin da ya sayi abinci, ya karɓi saƙo ya kai wa Sumayya. Dan kafin ya ƙarasa restaurant ɗin ya kira Nihila ya sanar da ita. Nan take ta haɗa shi da wasu yara da Hanzar ya haɗa ta da su, ta ce ya ba su abincin, idan sun yi abin da za su yi da shi, sai su ba shi ya kai mata. Suka ajiye waya bayan ya tuna mata ₦100,000 ta ce za ta bayar. Domin ya riga ya gama lissafin abin da zai yi da kuɗin nan, har ya ci bashin 20,000. Sai da suka samu wani waje loko, suka yi fakin. Malam Kalla ya ƙarasa ya miƙa musu wani kwali ba tare da wata magana ba. Suka karɓa suka shiga motar su wadda ta sha tint suka rufe. Jimawa kaɗan suka fito suka bashi kwalin kamar yadda ya basu. Babu wata alama da ta nuna an yi wani abu a kwalin. Sai dai kawai nauyi da kwalin ya ƙara. Sannan kuma sun sanar da shi ya ɗan ɗora wani abu a kan kwalin idan ya aje. Ya shiga motar saye yadda aka ce, yana ta mamakin abin da ya ƙara kwalin nauyi. An riga an ce kar ya buɗe, sannan kuma ga 100,000 a gefe. Da ba dan ya matsu da kuɗin sosai ba, da sai ya buɗe. Amma dai Nihila ta tabbatar masa da kuma me aka saka a ciki, ba abin mutuwa ba ne, don babu wanda zai mutu. Yana ƙarasa ƙofar gidan ya mata waya. Nan take ta fito da kanta ta karɓi abincin wanda yake cikin wani farin kwali, sannan a cikin farar leda ta shiga gida. Bayan ta tafi ya kira Nihila ya sanar da ita saƙon ya isa. Ta tabbatar masa da Hamzat ya turo mata hotonsa a lokacin da yake bata saƙon, sai ta tura masa kuɗinsa. Yadda ya bata kwalin abincin a tallafa ya dafe saman da hannu ɗaya, ita ma haka tai. Ta san abin da yake ciki ba zai wuce shinkafa da kaza ba, maybe da chips da sauce.
don ya san tana son wannan. Ita kanta ba ta son a jirkita kwalin abincin ya wargaje, shi yasa ta riƙe shi a yadda ya bata. Ummansu tana kwance a ɗaki tana gyangyaɗi, don haka bata ma tsaya nuna mata ba, musamman da yake Umman ta saba ganin Usman ya mata irin wannan aiken. Tunda tun tana magana har ta gaji ta haƙura. Sai dai kawai idan ta kawo ta ce an gode. Ta wuce ɗaki ta ajiye kwalin a ƙasa gaban gadonta. Ta janyo da duma ta shimfiɗa tana cewa Maryam, bari in ci in ƙoshi sai in baki su ɗin kwanan. Dan jiya haka kika yi min da kika sayi yogurt. Kika shanye kika bar min can ƙasar roba saboda ina bacci. Ta miƙe ta nufi kicin don ta haɗo kayan shayi. Ta jiyo muryar Maryam na cewa, ki taho min da fork da wuƙa sisto. Jima kaɗan ta shigo da shayinta yana tururi a plate. Ta wuce ta zauna akan da duma. Nan take Maryam ta ƙaraso a daidai lokacin da take ƙoƙarin buɗe kwalin tana faɗin, bara na matso. Tana buɗe kwalin wani zabgegen ƙadangare jangwala gwada ya yi wuf ya fito daga cikin kwalin a gigice. Ya faɗa kan cinyar Sumayya. Iya ƙarfinta ta zabga ihu ta zabura a daidai lokacin da Maryam ma ta miƙe a firgice da shirin gudu. Da ya fatali da kofin shayin Sumayya wanda ya zube a kan sangalalin ƙafa Sumayya ya ƙona ta. Sai dai kafin su yi wani yunƙuri Sumayya ta sume ta zube a ƙasa saboda dama tana tsananin tsoron ƙadangare. Shi ma ƙadangaren ya kasa motsi saboda kamar a sume yake ko a gajiye. Ya tsaya kawai rabin jikinsa yana kan ƙafar Sumayya yayin da rabin yake kan dadduma. Maryam ta sake kurma ihu ta nufi ƙofa. Sai a lokacin ta kula Sumayya bata biyo ta ba. Da haka ta koma ta kama hannuwan Sumayya da suke zuba a ƙasa tana janyo ta da ƙarfi kamar wata kaya. A daidai lokacin ummansu ta turo ƙofa ta shigo, Aminu na biye da ita kamar za su tunkuɗa juna. Kadangaren ya gangare ya faɗi kan da duma, sai dai ya kasa motsi, amma dai da alama yana da rai. Wai me ya? Umma ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta ga halin da Maryam take, tana ta jan Sumayya a lokaci guda kuma ta ga kadangare da yake kan daddumar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dinga maimaitawa, ta kama kafafun Sumayya suka sunkuce ta ita da Maryam suka yi waje da ita. Aminu tsaya kada ya shige wani wajen. Maryam ta kira mai gadin gidan masallaci da wasu mazan su zo su taimaka mana. Ta faɗa lokacin da suke ficewa daga ɗakin. A kan tirisita suka kwantar da Sumayya a falo. Maryam ta fice waje yayin da Umma ta ɗauko ruwa mai sanyi a firij ta fara shafa mata a fuska. Jama'a kaɗan Maryam ta shigo, mai gadin wanda buzu ne yana biye da ita da kuma wani mai kanti. Ta nuna musu ɗakin suka shige, ita kuma ta zauna a kusa da Umma. A hankali Sumayya ta buɗe idonta. Suna haɗa ido da Umma ta kama hannunta ta riƙe tsam tana fitar da hawaye. Tana faɗin, Umma gashi nan akan ƙafata. Umma. A hankali Umma ta tashe ta zaune ta nuna mata ƙafar tana faɗin, kin gani Sumayya, babu komai a ƙafarki. Kin gani? Karanta ayatul kursiyu ki ta maimaitawa, babu komai. Suna nan mazan da suka shige suka fito tare da Aminu. Buzun ya dubi Umma ya ce, gashi na Hajiya, bige shi zan yi. Turo shi akai. Maƙiya ne, ko naki ko nata. Amma ba zai yi tasiri ba tunda ya shigo hannu. Kada ki damu, wannan an gama da shi. Suka fice bayan Umma ta musu godiya. Suna ficewa Sumayya ta faɗa jikin Umma ta rushe da kuka. Ta rungume ta tana shafa bayanta. Sannan ta dubi Maryam ta ce, wai daga sama ya faɗo? Ko ta taga ya shigo muku? Nan ta bata labarin abincin da Usman ya aiko da Sumayya da yadda kadangaren ya fito daga cikin kwalin bayan ta buɗe. Umma ta kama haɓa tana jijjiga kai. Suka yi shiru kowa da abin da yake ransa. Gaba ɗayansu kasa koma ɗakin suka yi. A wannan daren a ɗakin Umma suka kwana, kuma kowacensu ta ƙi yarda ta kwana a katifa, kuma suka hana Umma sauka ƙasa. Da haka su uku suka kwana akan gadon Umma. Aminu yana ta masa dariya. Ko da gari ya waye ma haka Sumayya ta tashi jikinta ba ƙwari. Ta samu nutsuwa kuma babu inda yake mata ciwo. Amma dai ba ta da kuzari kamar yadda ta saba. Da haka ta kira makaranta ta sanar da su cewa ba ta da lafiya, ba za ta samu damar shigowa ba. Ta dai san sai sun cire mata wani abu a albashinta, amma wannan bai dame ta ba. Wajen ƙarfe 9 na safe, bayan sun gama cin abincin safe, a lokacin Maryam na shirin tafiya makaranta. Mai gadin gidan masallaci wanda ya fitar musu da ƙadangare jiya, ya shigo bayan Aminu ya buɗe masa ƙofa. Ya zauna a nan falon suka gaisa da Umma, ya sake jajanta mata abin da ya faru. Ya zaro robar ruwan suwan daga baƙar leda da yake ɗauke da ita ya tura Umma yana faɗin, Hajiya ga wannan rubutu ne da tsimi namu. Maganin sihiri ne da shaiɗanu. Waɗannan 'yan matan naki akwai wanda suke tsonewa ido. Akwai wanda ba sa son ganin su a bayan ƙasa. Shi yasa jiya aka yi musu aiki. Amma wannan kan mun halakar da shi, karenmu ya yi kalaci da shi. Kin san shaiɗani idan ya shiga jikin dabba, To idan aka kashe dabba, shi aka kashe. Wannan su sha ko yaya ne, ragowa kuma su juye a ruwan wankansu su yi wanka da daddare idan za su kwanta. Daga haka duk wani aike na fitina da za a yi musu ba zai taɓa cin musu ba, Hajiya. Ta karɓa tana murmushi. Kai Malam Muhammadu, hada wahala haka? Gaskiya na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai, Allah ya ji kan magabata. Babu komai Hajiya, Allah ya ƙara tsarewa. Insha Allah sai mun ga bayan maƙiya. Ya yi mata sallama ya fice. Maryam ta kalli robar ta ƙyalƙyale da dariya tana faɗin, tab, wa zai sha wannan jabge-jabgen? Haka kawai a baka tsumin buzaye ka sha ka yi ta hauka. Umma ta ce, ina laifi? Abin da ya sani kenan na taimako kuma ya taimaka. Ko ba za a yi amfani da shi ba, ai dole a yaba masa saboda yadda ya nuna kulawa. Haka ne kan Umma. Amma wallahi kin san yanzu haka wannan mahaukaciyar matar tasa ce za su haɗa baki da ɗan aiken ta saka ƙadangaren nan a ciki? Kai, ita ce ma da wannan aikin, dan na ga alamar ta ci kai tun da daɗewa. Umma ta ce, to maza tafi makaranta, kar ki makara. Ah, Umma, ba sai kin kore ni ba. Ta yi masa sallama suka fice ita da Aminu suka tafi makaranta. Suna fita Sumayya ta dubi Umma ta ce, Umma, amma dai ba za ki ce na sha wannan abin ba ko? Ta yi dariya, ba zan ce ki sha ba, dan ban san menene ba. Amma dai na ba da sautin ruwan Zamzam. Idan aka kawo zan miki tofi ki sha. Sannan ga abin sadaka na tanada. In an jima idan na fita zan bayar don neman kariya. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Jima kaɗan Umma ta kira sunanta cike da kulawa. Bayan ta amsa ta bata hankalinta, ta ce, wannan Usman ɗin zan so matuƙa ki aure shi, saboda yana da kamala, ga hankali da kuma alamar tarbiyya a tare da shi. Ina kyautata masa zato, amma fa ina ga gara ki haƙura da shi, don ki tsira da lafiyarki da hankalinki. Kin ga harkar tsaface-tsaface, wallahi ba zan iya ba. Wannan ƙadangaren da kika gani, to fa tabbas yana da alaƙa da tsafin. Mun saba rayuwarmu cikin nutsuwa. Ba na fatan daga aure a zo a sabauta min ki. Dan idan na bari haka ta faru, ban yi wa mahaifinku adalci ba. Dan tabbas da yana raye ba zai bari ba. Idan kai aure nutsuwa kake nema ba tashin hankali ba. A zo a gigita ki, a kaɗa ki neman maganin larurar da biki san asalinta ba. Ina ga gara kawai ki bar mata mijinta, ke ma Allah ya fito miki da naki kawai. Ta share kwallata ta dubi Ummi ta ce, ni ma dama na yi tunanin haka, da matarsa ta kira wani last week ta ƙare min zagi. Ina jin ta ga mu rabu ba ne shine ta bullo ta nan. Dan na san shi dai ba zai firgita ni haka ba. To ki bar mata mijinta, ta jiƙa shi ta shanye, ko kuma ya je nemo mata daidai da ita. Ni ba zan iya masifa ba, kuma ba zan iya yawon neman magani ba. Cikin damuwa ta ce, to Umma, yauwa ki ba shi haƙuri, idan ma ya ƙi ya fahimce ki, ni ki turo min shi, zan karanta masa, dan aure ba hauka ba ne. Sai ka ƙarasa hirarsu, Umma na ba ta haƙuri tana nuna mata illa da ke tattare da shiga gidan mata irin su Nihila. Daga baya mai aikin Umma wadda take zuwa ta dawo, ta zo ta kama gyaran gida. Kamar kullum, ƙarfe 9 na safe ya kira ta kafin ya fara ayyukansa na ofis. Amma Hauwa ta gama ringin ta tsinke bata ɗauka ba. Da yake rana aiki ce sai ya tunanin ko tana cikin wata hidimar ne a makaranta. Da haka sai ya ƙyale ta, shi ma ya shiga tashi hidimar. Ya san idan suka fito break za ta neme shi. Ƙarfe 10 saura ya dukufa yana ta faman aiki akan kwamfutarsa, wayarsa ta yi ƙara. Ya janyo waya daga gefen teburinsa ya duba. Maryam ce ƙanwar Safiya ke kiransa. Duk da sun saba waya da Maryam lokaci zuwa lokaci, amma ganin kiran nata a wannan lokacin sai da ya faɗar masa da gaba. Musamman da yake ya riga ya kira Safiya bata ɗauka ba. Duk da haka cike da karsashi ya amsa, domin Maryam tana raha sosai da barkwanci, ga ta kullum cikin walwala take. Bayan sun gaisa kamar yadda suka saba, ta ce, ni wai dan Allah ji wani irin abinci ne kai wa Sumayya oda, yaron ka ya kawo mata? Ya yi dariya ya ce, one rice and liver sauce, rabin grilled chicken, sannan da shawarma guda biyu, don na san ita da sakatariyarta za su ci. Ita ma ta yi dariya sannan ta ce, correct, amma gaskiya babu shawarma a ciki ko guda ɗaya, kuma babu kaza. Amma akwai zabgegen jangwala gwada mai rai a ciki. Ya ji magana wani iri, ya cire waya daga kunnensa ya kalli sikirin ɗin cike da mamaki ba tare da ya san me yake nema ba. Ya mayar da wayar kunnensa ya kara sannan ya ce, ban gane ba. Nan ta bashi labarin abin da ya faru har zuwa kan abin da mai gadin gidan masallaci ya faɗa a gaban Umma yau da safe. Kafin ta kai ƙarshe gumi ya rufe shi gaba ɗaya duk da sanyin da ofis ɗin ya saboda AC da ke aiki. To a haka ya kawo fak ɗin ko yaya? Eh, a haka ya kawo mana. Kuma yana bata ta zo ɗaki straight da shi ta buɗe.
Sai ga ƙadangare ya faɗo kan cinyarta. Yanzu haka ma tana gida bata je makaranta ba, don wallahi har yanzu a tsorace take sosai. Ka san ba ta son ko ganin ƙadangare balle har ya faɗo mata a cinya. She still traumatized. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tana ina? Tana gida. Ok, bara na je gidan yanzu. Ok, amma dai gaskiya ka jawa matarka kunne, don gaskiya ita nake zargi. Tunda kaga last week ta kira wata ta mata kashedi. Wataƙila ta ga ka ci gaba da zuwa wajenta ne shine ta bullo ta nan. Muna dai fata Allah ya sa ba tsafi ba ne, don gaskiya an ce mana ana tsafi da ƙadangare. Ba komai, insha Allahu zan bincika in ɗau mataki akan duk wanda yake da hannu a ciki. Na gode, bara in je. Yana katse waya ya cije baki, sannan ya ja numfashi da kyar yana ƙoƙarin mai da abin da ya tokare masa zuciya. To waye zai masa wannan wulaƙancin? Baya jin restaurant ɗin da ya oda abincin za su yi da ayi wannan abin, domin sun san kan aikinsu kuma suna kare haƙƙin customers da kula da abincinsu. Tunda shi ma a can yake cin abinci. Ya dai fi zargin Malam Kalla ko kuma Nihila kamar yadda Maryam ta faɗa.
To so musomin hauka dai zub da yawo. Wanda zai iya wannan tsafin ma in ya samu sarari sai ya yi. To, Allah ya sa matakin da za ka ɗauka ya aiki. Don ga dukkan alamu, Nihila ta ɗaura ɗamarar da kwance ta sai an yi da gaske. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.